Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi shi ya ce ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Jibrilu alaihi salam ya zo gare ni, yana mun nasiha akan mizanin rayuwa. Ba shi ya ce mizanin rayuwa ba, ni na auna abin da ke cikin ma'anar hadisin na ce masa mizanin rayuwa. Ya ce da shi, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka rayu duk yadda ka ga dama, ko zuwa yaushe ka samu dama ka rayu, ka ci moriyar rayuwarka, kuma ka rayu yadda kake so, kuma ka rayu tsawon yadda ka ga dama, fa innaka mayyit, amma ka sani komai daren daɗewa rayuwar nan za ta katse, daɗin nan zai ƙare, kuma za ka mutu. Ya ce da shi ma'auni na biyu a rayuwar nan shine ahbib man shi'ta, ka so duk wanda kake so, ka ƙaunaci duk wanda ka ga dama a rayuwar nan, amma ka sani za ka rabu da shi wata rana. Ya ce da shi, ya Muhammad, ka yi aiki na abin da kake so a wannan duniya, amma ka kwana da sanin duk abin da ka aikata za a yi maka sakayya a kai. Sannan ya ce da shi, ka sani cewa darajar mumini tana ga tsayuwarsa a cikin dare ya yi sallah. Ya ce kuma ka sani ɗaukakarsa kuma a cikin wannan duniya ita ce yawan yadda ya guje wa abin hannun mutane. Wannan hadisi yana ƙunshe da waɗansu ma'aunai guda huɗu waɗanda mumini ya kamata ya riƙa auna rayuwarsa a kansu, zai rinƙa gane kusancinsa da Allah ko kishiyar haka, zai rinƙa gane daidaitonsa a cikin addini ko kuma rashin haka, zai riƙa fahimtar shin yana kan tafarkin da zai ɓulla da shi ko ya kauce hanya. Sannan kuma zai rinka sa wa mutum ya zama yana da wani mizani ko geji da zai zama yana ɗan tarewa mutum lokacin da shaiɗan ya kawo hari. Idan mutum ya tuna da ma'anonin cikin wannan hadisi, zai rage wani abun kuma zai ƙara wani abun. Kamar ma'auni ne na adjustment a rayuwa da zai sa a nan ka ƙara saboda ta can ya ragu, a can ka rage saboda ta nan ya yi yawa. Wannan hadisi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Sahal ibn Sa'ad ibn Malik as-Sa'idi al-Ansari, sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi sallama mai daraja cikin matasa ko ma yara-yara cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama yayin da ya hijira. Ya same shi yana yaro ne ƙarami wanda bai wuce shekara 9 ba. Mahaifinsa da shi da familinsa duka suka yi imani. Mahaifinsa Sa'ad ibn Malik as-Sa'idi ya gama shirya, ya kimtsa akan zai zama sojan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tafi yaƙin Badar da shi. Sai rashin lafiya ya kama shi, sai Allah ya karɓi ransa akan hanya ba isa Badar ɗin ba. Ɗan uwansa kuwa, wato babban wan shi Sahal, shi ya samu dama an je yaƙin nan da shi, yana cikin waɗanda suka yi bajinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cika alkawari da karimci irin nasa, da aka zo raba ganimar da aka samu, sai da ya sa aka raba hadda shi Sa'ad ibn Malik mahaifin Sahal, saboda ya riga ya yi niyya, don haka ya shiga cikin sojoji, ko da ba a gama da shi ba dai akwai kasonsa idan ya so magadansa su ci. Sannan shi kuma wansa daga baya Allah ya sa ya yi shahada a yaƙin Uhud. Haka ya tashi a cikin gida ne na addini, gida ne na masu shahada. Haka sai ya tashi da kuzarin addini, tunda har ya rasa mahaifinsa a sanadiyar addini, ya rasa ɗan uwansa babban wanda da zai riƙe su bayan mutuwar ubansu a sanadiyar addini. Ya yi karatu wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tun daga lokacin da ya girma ya zama yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan yaƙuƙuwa, har ma yake cewa a yaƙin Tabuka shine mafi ƙarancin shekaru cikin matasa da aka je yaƙin Tabuka da shi, domin lokacin yana ɗan shekara 18. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar shi a Madina, kuma ya yi rayuwarsa a Madina. Shine wanda ya fi daɗewa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kaf a Madina kafin ya rasu. Ya yi tsawon kwana da sai da ya shekara 100 cif kafin ya rasu. Ya rasu shekara ta 91 bayan hijira, kuma kabarinsa yana nan a Baqi' a Almadinatul Munawwara. Allah ya ƙara yarda ga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Ya ruwaito wannan hadisi, ɗaya ne daga cikin hadisansa guda 188 da ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Jibrilu ya zo gare ni. Jibrilu alaihi salam shine babban ɗan aiken nan na Allah daga cikin mala'iku, wanda yake shine shugaban mala'iku, don haka shine Allah yake aiko shi da saƙo zuwa dukkan annabawa. Shine babban abokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mala'iku, shine kuma babban malaminsa. Allamahu shadidul quwa wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun a'a tanzilun nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Shine ruhul qudus, shine Jibril, mala'ika ne na Allah wanda ya fi kowane mala'ika cikin mala'iku ƙarfi da amana. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi da Al-Amin, nazala bihi ruhul amin. Kuma shi ya fi kowa ƙarfi a cikin mala'ikun Allah, shine ma'anan zu mirratin fastawa. Shi ya fi kowa kwarjini, shine kuma ya fi kowa ƙarfi ta yadda in Allah ya aiko shi da saƙo ba wanda zai iya tsare shi, shine ma'anan shadidul quwa. Sannan kuma yakan zo ya kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara daga lokaci zuwa lokaci, ya datar da shi akan karantar da hadisi ko da bai ka masa wahayi na Alƙur'ani ba. Kamar nan da ya zo ya ce masa, kaga bai ce ka ce a Alƙur'ani ba ne, kamar da ya zo masa a cikin hadithu Jibril, wannan dogon hadisin da ya zo a siffar mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. To haka a nan ma ya zo ne domin ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙo, kuma ya saba irin wannan. Kuma yakan zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga lokaci zuwa lokaci ma su yi hira, amma shi baya da wata hira sai akan addini ko isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Shi baya taɓa zuwa a banza haka kawai. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya.